Ma'aikaciyar gwamnati littafi na huɗu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ga daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alin sahabbansa da ma waɗanda suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin ma'aikaciyar gwamnati littafi na huɗu, yayin da a littafi na uku muka dakata daidai inda titin layin su ta miƙe a 300. Tun da uwarta ta kawo ta duniya bata taɓa yin gudu irin wannan ba, sai tare ta matasa ke yi suna "Gwamnati, gwamnati, Ikilas", amma ina sun bata ji bata gani. Wani uban lungu ta shawo kwana, wata majalisa ce guda ta maza, sun hango gwamnati na sheka gudu. Wani cikin su ta ce, "Hi, waiting." Ikilas tana gudu ta ce, "Ba lafiya," ta wuce su fu. Suna ganin haka su ma suka kwasa da gudu suka rufa mata baya. Ta zo daidai jikin wani shago ta ji an riƙe ta tarab da mugun ƙarfi. Aiko suna ganin haka su ma suka kwasa da gudu. Kai, ai ma kun san inda muka dakata kenan, ba sai na tsaya na kawo muku duka ba. Ha, kawai mu je a ci gaban labarin kawai ba tare da ɓata lokaci ba. To, Hausawa sun ce mai hali baya fasawa. To, fuskar nan kamar wanda aka ce ma mamarsa ta rasu, haka take a ɗaure. Tunda Umar ya bar gidansu Ikilas gabansa ya fara faɗuwa, gaba haɗe tsoro da fargaba ne ya shige shi wanda bai san dalili ba. Tuni ya ji ciwonsa ya fara dawo masa sabo. Ya yi niyyar kiran direbansa domin ya gwada zuwa gida wajen mama, amma me, yana fitowa daga gidan hankalinsa ya tashi. Ji yake kamar ana hura masa wuta a jikinsa, gaba ɗaya ya fita a tunaninsa. Ji yayi yana neman sumewa, shine ya tsaya daidai jikin shagon da ya hango Ikilas na famfara gudu. Cikin zafin nama ya riƙe ta don tabbas ya san neman sa ta fito yi. Gashi magariba ma ta yi. Ikilas kuwa tunda ta ji kunyar gocewa da Umar yayi dan kar ta rungume shi, ido ta kafa masa, nan ta hango jikin Umar na rawa kaf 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 kamar mazari. Ga gumi na keto masa duk da cewar ba a daɗe da ɗauke ruwan sama ba. Ƙara ƙura masa ido ta yi tana faman dafe ƙirji, yana cije lips ɗin shi kamar zai faɗi. Idonsa sai wani lumshewa suke yi, tsoro ne ya kama shi. Sa ya Umar, wai lafiyarka kuwa? Hannu ta kai za ta kama hannunsa ya ɓoye hannun. Fuska ta ɗaure ita ma ta fisgo hannun nasa tare da cewa, "Mu je gida ya Umar, baka da lafiya." Riƙe da shi take gam, shi kuwa ba musu ya bi ta tamkar raƙumi da akala. Suka jera abin sha'awa, kowannensu na ji da kansa wajen baiwa. Duk inda suka ratsa sai an kalle su an ƙara kalla. Duk sun haske unguwar kowa, domin ina tunani kamar dukansu tocuna ne a jikinsu. Kowa nuna gwamnati yake yi suna ai buro ɗinta nan ne ya zo, kuma gashi suna kama ya mata kyau. Mai kuɗi ne gaskiya, dama suna da 'yan uwa masu kuɗi haka, gashi nan gwamnati ta daina talla, ta zama 'yar gayu. Maganganu kala kala kake ji daga bakin mutane, kamar yadda ni ma Sadiq namiji haka nan nake ta ji daga bakin mutane. Gida suka ƙara sau lokacin Umar ya fara nishi kamar zai faɗi ƙasa. Da sallama suka shiga, yana zura ƙafarsa ɗaya cikin gidan ya ji wani azababben ni'ima da kwanciyar hankali. Take ji gaba ɗaya ciwonsa ya yaye lokaci ɗaya. A ran sai furta, "Lallai wannan gida ni'ima ne a gare ni. Allah Ubangiji ka sada mu da ni'imarka a duk inda take." Bayan sallar isha'i kaka Ummi ta dawo daga unguwa. Yanzu most of the time Umar ke wa Suhaila assignment. Yau ma haka ne, shi yayi mata homework. Misalin ƙarfe 1 na dare Ikilas ta farka, hankalinta ya kasa kwanciya, tana tunanin ya Umar karfa ko bashi da lafiya. Miƙa da hamma ta yi ta kama shagoba tana, "Ummi, fitsari rakani." Farkawa Ummi ke da wuya ta fara masifa, "Inda zani da tsohon daren nan, ni ba inda zani da tsohon daren nan. Ke kenan, ke fitsari zawo, fitsari zawo, aikin kenan." Dama haka Ikilas ke so. Ficewa ta yi saɗaf saɗaf da sanda ta murɗa ɗakin Umar. A zaune ta gan shi ya yi tagumi a gefen bed. Dago kansa ya san dama ita ne. A tsorace ta ƙarasa kusa da shi, "Sa Umar, bacci kake ka kasa yi ne?" Harara ya watsa mata, "Ki daina zuwa wajena da dare, ko ba komai saboda gudun zargi. Ba kya jin magana, ki daina sani magana fa tam." Baki ta turo, "Kai ya Umar, Allah baka san kai baka san amagoninta ba. Kullum mutum yana son ya lura da kai, amma kai sai ka gole mutum. Me zan yi ma? Ina tunanin ko baka da lafiya ne. That's why na leko ka." "Okay, thanks. As you can see, I'm fine." Sai ki tafi ko? A shagube tana buga kafa, "To, ka yi bacci mana in kana son ka tabbatar min da cewa in tabbatar kana da lafiya." Dan ta tafi kawai sai Umar ya kwanta a bed ɗin. Kafin ya miƙe kafarsa ta ƙarasa ta haɗa leg nasu wuri ɗaya ta miƙar masa da su. Blanket ta ja ta nufi.
Ta rufe masa. Ta ƙara ƙarfin AC, kana ta kashe masa light, ta fice zuwa ɗakinsu. Da rarrafe ta shiga dan kar kaka ta ji tafiyarta. Kwantawa ce ta bar Umar da tunaninta yadda ta iya kula da mutum. To, a hakan ma bata aure mutum ba kenan, ina ga ta aure shi, lallai mijinta ya more. Sahar ɗinsa ya tuno, wacce ko kallon arziki ba ta yi masa bare ta gyara masa kwanciya. Wai a haka ta waye kuma yar boko, ga mai talla na yin abin da ta gagara yi. 3 days later, bayan kwanaki 3 da suka gabata, Umar ya sa an kawo Suhaila sweet da snacks. Wayoyinsa duka a flight mode suke, yana buga game a falo, yayin da Suhaila da Ummi suka tafi kasuwa. Ikilas ta tafi kai kayan siyarwar su makwabta. Umar bacci ne ya ɗauke shi a falo, nan ya shiga mugayen mafarkansa kamar kullum. Ya haɗa zufa, sai nishi yake yi. Ikilas sai ta dawo da sauri ta faɗa falon, tsugunawa ta yi ƙasan kujera da Umar ke kwance, addu'a ta shiga tofa masa, Falak da Nas, Fatiha, Ayatul Kursi, Amanar Rasulu. Can ta ga ya daina mafarkin, daɗi ta ji, ta ce, "Kai, ashe zan iya rukiya ma na dage." To fa, daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi garɗi, aiko in kika haɗu da aljanun Khadija za ki ci rawar ruwanki. Umar ne ya buɗe idonsa cike da bacci, tashi ya zauna a hankali, ya buɗe idonsa tare da aza su kan kyakkyawar fuskar Ikilas. Jinjina kai yayi a ransa yana faɗin, "Wannan yarinya tana da nacin tsiya wallahi." Ruwa ta ɗauko masa da sauri, a ransa ya ce, "Ikon Allah, kaga shishigi, wai ɓarawo da sallama." A gabansa ta tsuguna tare da kallonsa cike da tausayawa, jin kaɗan ta ce, "Please sir, ka faɗa mana abin da ke damunka. In ma ba za ka faɗa min ba, ka sanarwa Ummi. In kuma ba ka son Ummi ta sani, ka faɗa min, zan ɓoye ma sirrinka. Maybe za mu iya baka shawara, bai dace ka zauna haka ba. In kuma ka ƙi, to zan faɗa wa Ummi mafarkan da na ga kana yi da kuma time ɗin da na ganka a bakin shago." Ido kawai ya zuba mata yana kallon ta har ta gama. Hannun Ikilas ya riko da hannu biyu ya zaunar da ita a kujera. "Kin yi alkawari in na faɗa miki ba za ki faɗa wa kowa ba?" Da sauri Ikilas ta ce, "Eh wallahi, sai in kai kace na faɗa. I mean, sai da yardarka." "Good, mu je tsakiyar tsakar gida, to sai na faɗa miki." Cike da zumuɗi ta yi waje abun dan. Farar kujera ta miƙa masa ya zauna, ita ma haka, har sun ɗauki kusan 20 minutes, amma Umar ya kasa buɗe baki ya ce komai. A zuciyarsa har ga Allah yana so ya faɗa wa wani matsalarsa ko zai ba shi shawara, amma ya kasa. Daga lokacin da ya niyyar sanarwa wani, sai ya kasa furtawa. Gajiya Ikilas ta yi da zama, ta kira shi cike da sanyin murya, "Ya Umar, kai shiru, kai shiru, kai nake saurare fa." Kallonta ya ƙara yi ba tare da ya ce komai ba. Sun yi wurin 30 minutes amma ya ƙara ya ƙi yin magana. Da ƙyar da siɗin goshi ya cije ya furta, "Bani da lafiya a jikina." "Kamar ya?" cewar Ikilas. Shiru ya mata. Haka ta haƙura ta ƙyale shi tun da ya kasa ce komai, ita ma ta kuma bata gane me yake nufi ba. Har ta miƙe za ta wuce, sai ta fasa, ta dawo ta zauna inda ta tashi. Tana zama ya zuba mata ido, daga bisani ya ce, "Zan faɗa miki next time, not now." Zuciyar Umar kuwa ko ya yi niyyar faɗi, sai ya ji cikin ransa ana gargaɗinsa. Zuciyarsa na ta farfasa, bakinsa ya yi nauyi, sai ya kasa faɗa ko da kalma guda ɗaya. "Ya school yanzu, a aji nawa kike?" cewar Umar dan kawai ya canza zancen. Suna hira su Ummi suka dawo. Ummi sai murna take ganin Ikilas tare da yaron kirki Umaru. Bangaren Sahar kuwa duniya take tsikara da tsinke, babu ta inda ba ta tsokalar duniya. Ta manta ma da aure a kanta, domin duk lokacin da harka ya zo, to harkewa ake yi. Mama da Babba sun yanke hukuncin zuwa gidansu Sahar domin yin bikonta. Ikilas na gidansu yau Sunday, haka kawai ta ji yau ta tashi da masifa. Ji ta yi duniyar ta mata zafi, kamar ta kunna wa kanta wuta, tsabagen bala'i. Kowa ta tsane shi, magana kaɗan sai ta balbale mutum da bala'i da masifa. Ita kanta ta rasa dalili, mamakin kanta take. Umar na kallon ta yadda take wa Ummi da Suhaila. Da safe ma sai da ta zane Suhaila akan kallon fim. Ikilas tana kwance ta baje a tabarma tsakar gida. Umar na gyara wa Suhaila farce yayin da Ummi ke kicin. Haka kawai suka ji Ikilas ta fashe da kuka. Wi wi wi, kuka take sharba sosai tsakaninta da Allah, har shiɗewa take. Kallonta Umar yayi da sauri, Ke kuma lafiya? Lafiya kike wa mutane kuka tamkar wanda aka miki mutuwa?" Da ganinta ya san akwai matsala. Ummi kuwa faɗa ta kama yi, "Me yasa zaka saurare ta, Umaru, tunda ta zama shashasha? Ba sai ta yi ba, yarinyar nan tun safe take bala'i. Haka kawai ki ɗauki halayyar banza da wofi, wallahi ba zan laminci iskanci bakin jina faɗa miki eh." Umar bai so faɗan kaka ba, sai ya ji haushi, dan me za ta yi wa Ikilas faɗa?
Ai ruwa baya tsame banza, tunda Ikilas tana da juriya haka kawai ba za ta yi kuka ba. A fili ya ce, "Ummi, ki ƙyale ta, maybe tana da damuwa ne." Bilis ya faɗa da kalar tausayi. Ai dama na san kai Umaru baka ganin laifinta, biye mata kake yi, shi yasa take ƙara shagoba. Murmushi yayi ba tare da ya ce komai ba. Sai gwamnati da ya kafe da ido wacce take ta shekar kuka har ma da jingina kanta jikin bango tana ta yi. Ranar haka ta kwana tana kunci da bakin ciki. Washe gari Monday haka ma ta je school, kowa cin ubansa take ba mutunci. Ƙarfe 11:30 daidai suna class ta ji kamar danshi a kasanta, ita kanta ji take kamar a cikin ruwa ta zauna. Miƙewa ta yi tsaye, IP gita ta yi sosai, tabbas shine jini ne. Wato abin da take ji labari period period, ita ma ta fara kenan. Abin ya zo kanta, ikon Allah. Tab, kunya ta ji yau kan ba za ta zauna a school ba, kuma dole ta tafi gida. Hijab ɗin wata Christian da ta taɓa bata ta ara, ta ɗaura saman rigarta ta rufe wurin da ya ɓata mata uniform ɗin. Umar zaune a falo yana danna kwamfuta, sanye cikin jallabiya yar uban su fara, kamshi take yi sosai tamkar wanda aka yi barin wannan ƙauyen, wancan ƙauyen. Haba, ku gane mana ƙauyen wancan mutanen. Haba, oh, a bare bari ne fa, ba mutane ba ne ƙauyen sunan, tamkar wanda aka yi barin Maiduguri a jikin rigar haka take kamshi. Sai ya ƙara kyau, musamman da baya fita, sai ya ƙara haske da sheke. Ummi na gefensa suna ta labari. Ikilas ce ta shigo, ko sallama babu ta wuce su Ummi da Umar. Fu kamar za ta tashi sama. Su har sun tsorata ma suna tunanin ko lafiya. Minti 2 tsakani ta ƙara fitowa daga room ɗinsu, wannan karan har gudu ta haɗa da shi. Waje waje ta yi ƙofar gida, wani shago ta shiga. Fat ta siyo, ta ƙara dawowa ta wuce su Ummi. Sai ga ta ta fito da riga da wasu tarkace a leda. Tule ta faɗa karab karab karakacap cap ta rufe ƙofar. Suna jin tana ta kwamarniya kwamarniya da bokati da ruwa, sai ka ji gush kana ciki ba haka da ka ta ji na yi na yi na shiga. Wataƙila dai ina ga yadda aka yi Hanasu ta shiga. To ke ya Hanasu, me ya kawo ki Najeriya cikin garin Abuja kika shiga wannan toilet ɗin? To kada dai a bata miki riga da jini dan ba zai yi sallah ba. To masu saurare, kada ku manta fa, wai ya ma sunanta, ma'aikaciyar gwamnati. To ma'aikaciyar gwamnati, to wai waye ma gwamnati? Ai ni ne gwamnatin. Ma'aikaciya ta fa kenan. Ke ma gwamnati ne, ni ma gwamnati ne, shi ma gwamnati ne, su ma gwamnati ne, dukan mu gwamnati ne. To waye gwamnatin? Ni dama ina da tambaya fa, wai dan Allah da Annabi waye gwamnati? Duk wani mai mukami ko? To kowa na, ni dai na san cewa gwamnati gwamnati ne. Ina jin gwamnati amma ban san gwamnati ba. Dan Allah ko akwai wanda zai mana bayanin gwamnati dalla dalla yadda zan gane? Na ji ana ce kowa gwamnati ne, police gwamnati, soja gwamnati, kowa fa gwamnati ne. To na gagara gane dai waye gwamnati. To kada ku manta sunan labarin gwamnati wanda ya samu rubutu daga Asman Babba, ita ce ta rubuta muku shi, ni kuma Baka Sadiq namijin wannan ke karanta muku shi. Gwamnati lallai kam. Ta kai wurin 1 hour a toilet sannan ta fito. Miƙewa Umar yayi ya leƙa ta window ya hango Ikilas tana shanya kaya. Ɗaure take da zani da hijabi a jikinta. Umar ganin Ikilas ta wanke uniform ɗinta ya sa shi nazari ko lafiya, amma dole sai ya yi tambaye ta ya ji me ke faruwa da ita. Shanyar da ta gama ta shigo falo da sallama, kaka Ummi ce ta amsa tare da kallon Ikilas sama da ƙasa. Ke kuma lafiya, me ya same ki? Kunya ce ta lulluɓe Ikilas, sai take ganin kamar kowa ya gane halin da take ciki. Sai wani matse kafafuwa take tana mammatse su tamkar wani abu ne a wurin. Su Ummi fa sun kasa ganewa, wai me ya same ki ne Ikilas? Ni yar nan na shige su, kaman akwai wani damuwa ko? Umaru ta ya nufi ga uwar kishiya ta zama kaza. Ikilas kuwa ɗaki ta wucewarta ta bar Ummi na sallallami. Shiryawa ta cikin dan kaleliyar sabuwar doguwar rigar ta fara mai dogon ja, mai ɗigon ja. Rigar ma da kaɗan ta wuce gwiwarta, irin kayan da Ikilas ta fi so kenan a rayuwarta. Turare ta shafa yau sai sosai a jikinta, kamshi kawai take yi ta ko'ina a jikinta. Bata yi wa kowa magana ba ta wuce kicin. Ti ta haɗa mai kauri ta dawo falo kusa da Umar ta zauna a one seater. Shi da yake zaune a three seater ta je ta zanna kusa da shi. Ta tashi domin yana danna system.
Ikilas sam ta kasa zama, sai ta ji kamar period ɗin zai ɓata mata kaya. Shi yasa minti 2 3 sai ta miƙe tsaye, ta waiga ta kalli bayanta, sai ta wayance kamar za ta yi miƙa. Umar na ta gefen ido ke kallonta, ya kasa gano matsalar Ikilas yau. Ummi kuwa tun tana masifa har ta ƙyale Ikilas. Tsakar gida ta koma ta zauna a farar kujera ita kaɗai, wai nufinta ko za ta ɓaci, to ita kaɗai za ta gani, ba mai gani. Ta kasa sakewa sam, ta takure waje ɗaya. Yau ko akular wayarta ta kasa ɗauka bare ta yi danne dannen da ta saba yi kullum. Ummi ce ta kalli Umar, "Umaru, dan Allah je ka wurin yarinyar can ka ji me ke damunta, tunda na gani ba za ta iya faɗa min ba, wataƙil in an yi dace kai ta faɗa maka." Sai da Umar ya ɗauki 5 minutes sannan ya fito waje ya nufi inda Ikilas take zaune. Ta haɗa kai da gwiwa sai hawaye take tare da kallon gabas da ta ga ta ɗaga kai sama tana ta addu'a. Faɗi take, "Allah ka yaye min wannan abun da ya same ni, Allah ka yaye min, kada ka bari kowa ya san da ina cikin wannan hali." Idan ta ji zubowar firo zu sai ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo Allah na." Ta ƙara ɗaga hannu tana ta zuba addu'a kan Allah yaye mata. Tsawa Umar ya daka mata, "Lafiya kika wani damu mutane?" Shiru ta yi tana ƙwalla, idan ta yayi jajir. "Da ke fa nake, kar ki bari in raina ya ɓaci, domin zan yi miki abin da ba kya tunani." Kallonsa ta yi amma kunya ta hana ta faɗa masa me ke damunta. Kujera shi ma ya jawo ya zauna, suna zaune kowa ya yi shiru. Umar sai latsa waya sai yake. Sun kai kusan 2 hours Ikilas ta miƙe ta shiga ɗaki. Fitowa ta yi ɗauke da baƙar leda da abubuwa a ciki, ta shige toilet. Nan ma ta daɗe sannan ta fito, leda ce kulle a hannunta za ta jefa a dustbin. Fisge ledar Umar ya yana ƙoƙarin dubawa, ai Ikilas kukan kura ta yi haɗe da kurma ihu ta maƙale Umar. "Wayyo leda ta, dan girman Allah kar ka buɗe min leda ta, wayyo Allah leda ta, wayyo, dan Allah ka yi haƙuri." Gani ta yi da gaske buɗewa zai, kuka ta sa masa sosai tana roƙonsa, "Please ya Umar, kar ka buɗe min." Umar kan ko kula ta bai yi ba, sai bala'in da ta haddasa masa a cikin jikinsa sanadiyar makalkale shi da Ikilas ta yi. Amma ya rantse sai ya gani me take ɓoye musu. Ledar ya buɗe, pad ɗin da Ikilas ta cire ya gani. Ai da sauri ya rufe idon sai ya jefa mata ledar da sauri. Ikilas kan fashewa ta yi da kukan takaici tare da zabgawa Umar harara. Four eyes suka yi ya ga yadda Ikilas ke hararsa. Kallon ta yi ya saki shi'umin murmushi mai rikitar da 'yan mata nashin nan. "Kyarare ne da kyau, ƙazamar banza, dama na san ba zai wuce wannan ba, kin bi kin damu mutane da kuka da masifa." Wurin da ta shanya panties ɗin ya kalla, "Jibi duk kin baza mana wannan a gida. Salon wasu su shigo su gane size naki ne. Tun da dare bai miki ba, ki kwashe su daga nan ki kai su can baya." Umar ya kai ƙofar falo zai shiga ya juyo. "Ki tabbatar kin wanke mana toilet neat, kar na shiga na shaki dattinki." Kallon Umar Ikilas ta yi haɗe da sakin kuka da ƙarfin tsiya tana shure-shure. Kaka Ummi ce ta fito da sauri jin kukan Ikilas. Shi ma Umar tsayawa ya fasa shiga ɗakin. "Umaru, lafiya?" cewar Ummi. "Ummi, girma ne fa ya kama jikarki. Ba ta da lafiya, period ce," cewar Umar ko kunya bai ji ba. Dogon tsaki Ummi ta ja, "Shine kika hana mu jin daɗin rayuwa, ja'ira. Tashi kar tashi ki ba mu guri. Kada cikon da kika yi na kunzugun naki ya goce ki bata mana guri." Dariya Umar ya faki idon Ummi ya wa Ikilas gwalo. Dariya da kuka Ikilas ke yadda Umar ya yi gwalo shi ya bata dariya kamar wani Tom. Babba da mama su ne suka kama hanyar gidansu Sahar domin yin bikonta. Tun yanzu sun san ɗansu yana lafiya. An musu tarba ta ban girma. Maman Sahar tun da ta ji biko suka zo ta ɗaure fuska. Cika take tana batsewa daɗi. Baban Sahar kuwa faɗa da masifa ya fara. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. "Gaskiya Alhaji Muhammad, ka raina mana hankali. Billahi lazi ba dan kai abokina bane da sai na ikararka kuma dan saboda haka ba ma wata magana mai tsayi, kawai ɗanka ya dawo saka min ‘yata. Na gaji da azabtar da ita da kuke yi. Ita kaɗai Allah ya mallaka min, sannan ku dinga min wasa da ita." A taƙaice dai maganganu marasa daɗi ya rinka gaya masa. Faɗa masa magana yake babu ƙaƙƙautawa. Yana ci gaba da gaya masa magana ci kuma babba haka ya ci gaba da bada haƙuri da neman sulhu, amma san maman sa ta janye mijinta suka shiga room suka bar su mama zaune.
Haka dole suka dawo gida cike da takaicin wulakanci da iyayensa suka yi musu. Ba komai, duniya ce, cewar mama. Hajiya Rahina burinta ya kasa cika, ta kori Umar daga gidan domin ta kwashi naira a wajen Alhaji Muhammad, amma hakan ya kasa. Hakanta ya kasa cimma ruwa domin babba ya daina sakar mata fuska kwata-kwata ma, bare ma ta samu dama. Ta rasa ta wace hanya za ta bullo masa domin so take ta yashi rabonta tun da wuri, saboda haka ta ƙara neman Hajiya Bilki ƙawarta domin ta bata shawara. Na ja na hango a kicin ita da wata mai aikinsu, sai dungurewa yarinya kai take yi tana zaginta uwarta ubanta. Duk ƴan uwa na kallo, ba wanda ya yi magana har Umma tasu, wato Hajiya Rahina. Yar aikin gajiya ta yi ta ce, "Dan Allah ki daina zugar min iyayena, ki daina zagar min su." Kafin ka ce me, Naja ta ɗebo soyayyen man gyaɗa akan gas ta watsa wa yar aikin tare da ƙudunduma ashar. Ihu sosai take tana kuka tare da neman agaji. Rankwashi Sadiya ta zuba mata, sannan a wulakance suka ɗauke ta zuwa hospital. Daga nan suka maida ta ƙauyensu. Yau kwanan Ikilas ɗaya tana period, yau sam kasa zuwa school ta yi. Umar kuwa wani new sim card ya sa ya kirawo yaronsa haɗe da bashi umarnin kawo pad. Ikilas na zaune ta ga an shigo da pad da yawan gaske, kamar za a buɗe shagon saidawa. Godiya ta yi wa Umar. "Ki daina gode min, fata na ki wanke mana toilet sosai." Baki ta cuno cike da shagwaba, "Habasa, ka san fa kai yayana ne, sai kana bani kunya. Ai ka san dama ni ke gyara gidan ko?" Kafe Ikilas da kallon Umar yayi, in tana shagwabar birge shi take, shi a kanta ya san shagwaba na yi wa mata kyau sosai. Lalacewa yayi wajen kallon Ikilas na zuba masa shagwaba, da ƙyar ya jawo natsuwarsa ya manna jikinsa tare da cewa, "Hope kin iya wankan musulunci daidai ko?" Dariya Ikilas sai, "Ya Umar, ba fa asarar kuɗin tara in faɗa maka, babu kalar abin da ya shafi sarki tsarki wanda ban sani ba." Lumshe ido yayi, wani nishaɗi da jin daɗi ya ji ya shige shi a sararin samaniya, ya ɗirka a zuciyarsa tsabar iya faɗar Umar da Ikilas sai a duniya. Yana son ya ji Ikilas ta ce masa Umar, ji yake kamar sunansa ya fi na kowa daɗi a duniya. "Ya Umar, ka zo yau da yamma mu je yawo, kaga kai baka fita." Kai kawai ya ɗaga mata don ta ƙara kashe masa jiki gaba ɗaya da sassanyen muryanta ta tsinke masa jijiyoyin jikinsa jin "Ya Umar" again daga bakin Ikilas. Ƙarfe 5 Ikilas ta fito sanye da wata arniyar sufa a tamfa ɗinkin riga mai kwala da dogon hannu riga da suke bata ɗaura ɗan kwali ba, gele ta yaɗa. Ta sha kyau sosai. Purse ta ɗauka pink kalar atamfar, takalmin ma the same color. Numfashinta ne ya ɗauke ganin Umar sanye da tirikwata ash da riga t-shirt milk color, sai rubutu da pink an sa defense da babban baki. Ya yi kyau sosai. Ummi suka yi wa sallama. Umar na fargaba da tsoron fita saboda lafiyarsa. Ikilas kuwa ta nace sai ta kai shi yawo. Sun fita, Ikilas ta ga wata sabuwar mota dal ash color, mota ta alfarma, ta fita kunya ta nunawa a gari. Zagayawa Umar ya yi shiga mazaunin direba, ita ma ta shiga gaba, suka fasa gari. Ko nisa ba su yi ba ciwon Umar ya fara motsawa. Ikilas ma ta kula da hakan. To shi wannan me ke damunsa haka, cewar Ikilas a ranta. Ciwon ƙarfi yake sosai har driving yana nema ya gagare shi. Ikilas ta tausaya masa ganin yadda ya fita a hayyacinsa lokaci ɗaya. Hannunsa ɗaya ta kamo ta riƙe gam cikin nata, saboda haka ya gangara ƙasa da hannu ɗaya da yake cikin yin driving har ya fakin gefen titi. Duk esin da ke motar Umar gumi ne ke ta keto masa. Ikilas du ta tsorata ta ruɗe, tausayin Umar take ji sosai. Hannunsa ta ƙara damƙewa tare da goge masa gumi da hankici tana tofa masa addu'a. A hankali ya ji sauƙi, amma da zarar Ikilas ta zare hannunta cikin nasa sai ya fara jin ciwon zai dawo. Kawai sai ya ja hannunta har kan steering ya haɗe da nasa ya ci gaba da driving har suka je city, wani tsadadden wurin shaƙatawa ya kai su na manyan yara. Kowa ka gani wajen to ƙarshe ne wajen riƙe dola. Ikilas ya kalla ta zama hannunta cikin nasa. Ko ina birge mutane suke yi, sai kallon su ake yi. Da yawa sun zata ango da amarya ne. Ikilas har wani gadara da yanga take yi, ita ala dole babbar yarinya ga babban yaro a kusa da ita. Umar na kallonta ta gefen ido, dariya yake a ransa kawai dan zagayawa yayi da ita. Maza kowa kallon Ikilas yake saboda baiwar kyanta.
Har ma da wasu matan, amma su Umar ya fi musu kyau. Bayan son ciwonsa ya tashi, that's why kawai ya yi musu take away. Wannan karon Ikilas hannunta ta gwiwar hannun Umar ya sakalo shi. Istighfar ya yi wa a bisa lalura ya riƙe hannunta. Sun zo jikin mota za su shiga kenan, motar Sultan friend ɗin Umar ta danno kai. Umar na jan motarsa, Sultan shi kuma ya faka a wurin. Tabbas Sultan ya ga Umar, amma gani yake kamar shi kamar ba shi ba. Kai, tabbas wancan Umar ne, cewar Sultan. Amma ya yi mamaki da ya ga kamar yarinyar nan da ta je gidan su Umar ta kai saƙon takarda. Kai, Sultan kansa ya kulle. To Umar da mace aure yayi? To me ke faruwa da Umar haka? Amma kuma kamar mai tallan kwai ce tare da Umar. Duk Sultan ke zancen zuci domin bai bari ya fito fili ba. Ya san idan ma ya bi bayan su yanzu sun ɓace masa. Da gani kalar motar ma da tsadarta ga ta sabuwa, ya san sai Umar shine ke yin too much da kayansa da mota most of the time. Kuma shi ke yawan order new cars don kawai ya hau ya ji daɗin duniyarsa. Bangaren Umar kuwa ya ga shigowar Sultan, ya so ya masa magana amma sai ya ji ya kasa, ba zai iya ba. Katon shopping mall ya tsaya suka yi sayayya da yawa. Still hannunsu na danƙe da na juna. Nan ma wani cikin yaran Sadiya ‘yan daba ya ga Umar, amma kokonto yake kaman yadda Sultan yake yi. Suna ƙarasawa gida sun kwashe kayan da suka siyo tas. Umar ya kira wa yaron sai ya ce, "Ka ɗauke motar, mutumin ya fasa amfani da ita, ba zai siya ba." Yaro shi ya zata Umar business suke yi, bai san ogan ne da kansa ba. Ya musu haka ne don kar ma su san inda yake. Kowanne ya kira ta, kowa ya kira tsara shi yake tamkar wanda yake lallabar mace. Umar da Ikilas mamakin kowannen su ke yi tare da tunani, to me yasa idan Umar na gidansu su Ikilas baya ciwon? Me yasa da suka fita ciwon sai tashi, amma tana riƙe shi ya warke? Idan ya saki hannunta sai ciwo ya dawo. To fa masu saurare, ko menene za mu ji nan gaba da yardan Allah. Umar kullum yana yin mugayen mafarkai. Washe gari Ikilas ta dawo daga school, suka shiga gidan tare da friend ɗinta dan unguwansu wato Salim. Zai kai 32 years, kusan mate ɗin Umar ne. Ummi ya gaida tare da miƙa wa Umar hannu. Da ƙyar Umar ya miƙa masa hannu. Tsakar gida suka koma shi da Ikilas suna ta hira suna dariya. Ummi ta shiga room. Bakin ciki Umar ke ji a ransa ganin Salim da Ikilas tare. Kujerar da ke jikin window ya dawo yana jin me suke cewa, dama burinsa kenan. Ruwan jarka Umar ya ɗauka ya buɗe, ta window ya zuro roba, dama Ikilas da Salim suna saitin window. Kwara kwara musu ruwa Umar ya yi a kansu. Ruwa kawai Ikilas da Salim suka ji a jikinsu, ƙara shararo ruwan ya yi tas ya juye shi jikin Salim da Ikilas. Da sauri suka miƙe tsaye, Umar na jikin window yana zabga harara. "Ya Umar, ka jiƙa mu fa da ruwa," cewar Ikilas. "So what? Ni na ce ku zauna jikin window? Na zo zan zubar da ruwa, ni na kula da akwai mutane ne ma nan, ai ban lura ba. Amma ya Umar, jifa yadda ka jiƙa Salim." "Sorry Salim." Hannu ta kai za ta karkaɗe wa Salim rigarsa. Wata uwar tsawa Umar ya buga wa Ikilas. "Wallahi, wallahi, if you dare touch that guy, yau jikinki sai ya faɗa miki." Salim kallon Umar kawai yake yana tunanin to me yayi wa wannan mutumin daga zuwa wajen Ikilas. Kallonsa Ikilas sai, "Haba ya Umar, me ne ma kana daga cikin room kawai kake leko ta window sai faɗa kake mana? Okay, baki komai ba ma ko? Ki taɓa jikinsa ki gani. Na rantse da Allah yau in dai hannunki ya kai jikin wannan sai na zane ki tas a gidan nan. Malam please ka yi tafiyarka, ka daina zuwa wajenta, an mata miji a ƙauye. Daga yau ka kiyaye. Ni wallahi ba wani miji da aka min," cewar Ikilas. Umar ne ya fito waje ransa baki kirin, yana fita Ikilas ta faɗa toilet da gudu ta banko ƙofar. Salim takaici ya kama shi ya bar gidan ya yi ficewarsa. Umar ko jikin toilet ya je ya tsaya. "Gwara ma ki fito kafin na buɗe toilet ɗin ta ƙarfi na kamo ki." Dariya Ikilas ta yi, "Na ki na buɗe kuma ka ɓalla ƙofar mu gani. Abin da kai baka da ƙarfi ma wani ƙarfi ne da kai, kalle ka fa. Amma kika gudu, me yasa baki tsaya ba tunda bani da ƙarfi? Ai ni wanka zan yi shi yasa ka ga na shiga toilet, amma da ba don wanka zan yi ba ai ba zan guje ka ba." Murmushi Umar yayi, "Na ƙyale ki yarinya tunda matsoraciya ce ke. Ka jira na fito ka gani mana," cewar Ikilas. Sai da ta tabbatar Umar ya shiga ɗaki ta fito sada sada.
Suhaila ce ta ce, "Anti, ki min gugar kayana." Ke baki isa ba, bani da lokaci, anguwa zan je yau. Ki je Ummi ta miki. Shiryawa Ikilas ta yi cikin tsadaddiyar shaddar ta fara kal da pink light blue kalar zaren. Takalmi da ja da jaka da mayafi duk light blue. Fitowa ta yi, Umar ta gani a falo, wajensa ta je. "Ya Umar, zan je unguwa, an jima zan dawo insha Allah. Ka ji ya Umar?" Wai ke kullum in baki fita ba ba kya jin daɗi ne kwata-kwata? No sir, kawai dai wannan fitar mai muhimmanci ce. To mu je tare mana, cewar Umar. Ni ba za ni da kai ba, ciwon kai ta shaka kawai. Rannan hannuna har zafi ya min tsabar riƙewa da kai mashi. Sallama ta yi wa Umar ta yi tafiyarta. Dare gidansu Umar na ga ta tsayar da mai tazi. Masu gadi suna ganin ta suka buɗe mata ta shiga. Tana shiga suka yi ido huɗu da Aisha. Ai Aisha tana tabbatarwa ganin ta ta koma faɗin su. Yau ta fasa fita sai ta yi wa yarinyar nan dukan kawo ka gidan nan. Tana shiga ta sanarwa sauran sisters nata, shegiya Allah ya kawo ta, za ta ci ubanta yau wallahi. Sadiya kuwa wata sandar ƙarfe ta ɗauko tana, ashe yau za a yi ɗaukar rai. Kwanan nan wata zai ran ta zai ƙare. Saboda haka je ki waje ki jira, tana fitowa ki min flashin. Ita kuwa Ikilas fat ɗin maman Umar ta wuce, hannu biyu suka tarbe ta. Yau Ikilas an sami waje har kicin. Ita ta taya mama girki. Wajen ƙarfe 5:30 ta yau mama sallama ta fito domin tafiya gida. Ta zo tsakiyar gidan su Sadiya suka zagaye ta, kafin ka ce mai sun rufe ta da duka. Sai da suka farfasa wa Ikilas jiki gaba ɗaya, da ƙyar mama da masu gadi suka ƙwace ta. Ha, Allah sarki, Ikilas da ƙyar take motsi, ko ina jini, fuskar ta ce kawai take normal. Hospital mama ta sa direba ya kai su ita da Ikilas. Dressing aka yi mata, mama ta yi ta yi Ikilas ta bari su kai ta gida, amma ta ƙi yarda. Dole suka ƙyale ta ta shiga tazi ta tafi gida. Umar da Ummi hankalinsu ya tashi ganin ba Ikilas ba labarinta har dare shiru. Umar sai tsaki yake yi, ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai duba agogo yake. Shaddar Ikilas ta ɓaci da jini dukkan su Sadiya. Sannan gashi period ɗin da take yi shi ma garin faɗan pat ya goce, duk ya ɓata mata jiki. Tana ɗingishi haɗe da nishi ta rarrafa ta shiga gidansu. Su Ummi ta gani tsaye a tsakiyar gida, hankalinsu tashe, da gani ita suke jira. Tana shiga da sauri suka tare ta. Rushewa da kuka Ikilas sai tana ta kuka mai ban tausayi. Jikinta da suka gani duk rauni, Umar ne ya riko hannunta. Accident kika yi? Cewar Umar. Cikin shekar kuka Ikilas ta ce, wash, wallahi wasu suka dake ni. Sai ta ƙara sakin kuka. Su waye? Wani ‘yan iska suka dakar min jikata mareniya Allah? Ummi ke faɗi. Mareniyar Allah, Ummi ke faɗin haka. Wasu ne Ummi, idan kin san su ki faɗa min, cewa Umar. Ni ban san su ba, kawai sun ce na zage su wai. Umar kuwa san bai yarda da zancen Ikilas ba. Ummi kuwa yarda ta yi, ta ce Allah zai saka miki, mu je ki wanka ki gasa jikinki. Ruwan zafi Ummi ta haɗa mata, kana ta yi wanka. Tana daga cikin toilet ta kwala wa Ummi kira. Ummi kuwa ba ta kusa, sai Umar da ke zaune a kujera. Me kike so a miki? Ummi sallah take. Please wata leda zaka ɗauko min a room kan bed ɗina. Ɗakin su Ikilas zai shiga ya ɗauko ledar wacce ba komai ba ne ciki face pant da pat. Tsaki ya ja, karɓi kayan ƙazantarki malama. Hannu ta miƙo ta window ta karɓa. Umar kam hannun nata ya bi da kallo. Yadda suke masu matuƙar kyau, ga ruwa jiki, sun yi fresh fresh, fari tasas. Shirya kanta ta yi fes. Tea Umar ya haɗa mata ta sha. Duk abin da suke Ummi tana sallah tana kallon su tare da jin daɗi. Suhaila har da kukan tausayin Ikilas. Gwamnati sai kuka take tana yarfe hannu, abin nata har da shagwaba ya koma. Umar kuwa tausayi ta bashi har wani lallaba ta yake, duk zatonta zafin ciwo ne. Kukan nata jinsa yake har cikin ransa. Haka suka yi ta fama da Ikilas har ta warke. Kamar kullum Ikilas ta fito daga school, a gefen titi wata mota dalleliya ta faka a saitin Ikilas. Sauke gilas ƙasa aka yi, ba kowa ba ne face Sultan. Ya zo wucewa ya hango wata kamar Ummi da ta je wajen maman Umar, wacce ya gani da Umar yana kokonto. Gaisawa suka yi, Ummi kike ko? Eh, ya gida, ya aiki, cewar Ikilas, dan ta san Sultan. Kamar me na gani, kamar ke ce na gani ranar da Umar rannan a gadin Kingdom ko? Da mamaki Ikilas ta nuna san ba bata san ma waye Umar ba. Ta manta ma da wani Umar. Wani Umar fa? Friend ɗina mana, wanda ya baki envelope ki kai wa mamansa. Oh, na tuna, dama sunansa Umar? Ai na manta ma. Please. Ya koma gida kuwa? Au.
Dama ba ke na gani tare da shi ba? Gaskiya ba ni bace, maybe wata ce. Okay, please, kin taɓa yin sana'ar talla? Cewar Sultan. Menene kuma talla? Ban gane ba. It is okay, bari na je, na gode fa. Bari na je, na gode fa. Sultan ya ja motar ya gaba abinsa. Da sauri Ikilas ta sha kwana, ko nisa ba ta yi ba wasu Ibo suka faka suka yi mata lift. Har ta ki shiga motar saboda 'yan iska ne a unguwar. Saboda kar Sultan ya gano ta, ta shige motar ba tare da tunanin komai ba. Joseph ne ya dawo baya kusa da Ikilas, inda shi kuma Nandi ya ci gaba da tuƙinsa. Ga hanya kusa, amma sai suka canza suka ɗauki ta nesa wacce za a daɗe ba a zo layin su Ikilas ba. Sai shawagi suke yi da ita a mota. Joseph ne ya matsa jikin Ikilas, ta ƙara matsawa har suka kai ƙarshen bangon murfin motar. Ikilas sai haƙuri take ba su, tana roƙon su su sauke ta, amma ina. Tuni Joseph ya fara shafa cinyoyinta, kuka ta saka musu, amma sai dariya suke mata tare da ƙara kwakumanta. Manne jikinta ta yi waje ɗaya, yayin da shi kuma ya sulale hijabinta. "Wow, this girl fine wo, omo, see her hair like Arab's girl." Kirjinta ya fara ƙoƙarin shafawa, ta tsala ihu, maƙe bakinta yi. A take fashe yana jini har hancinta. Tafiya suke har suka zo gidan su Ikilas, ba su gane cewar gidansu ba ne. Umar ya leko ƙofar gidan yana jiran Suhaila ta kawo masa recharge card da ya aike ta ta siyo masa. Ikilas ya hango a bayan motar wasu kuma mutumin taɓa jikinta yake yi. Ikilas kuwa tana ganin gidansu ta ƙwalla ihu tana neman agaji. Su Joseph tabbas sun ga alama za ta tauna musu asiri, gashi ta makale jikinta ko kirjinta ya kasa latsowa. Yayi yayi ya kai hannunsa ga ƙirjin, amma abu ya faskara. Haushi ya ji ya fesa mata mari, ya taka birke ku ta fito kuwa da gudu suka ja motarsu da gudun tsiya suka bar unguwar. Umar kam ya gama tsorata da lamarin Ikilas, ya rasa ma tantance me yake ji a zuciyarsa, wannan kalar bakin ciki ne ko menene, ya gagara ganewa shin kishinta yake ko kuma menene ko kuma tausayinta, ya gagara tantance daga cikin abubuwan da yake ji a cikin ransa menene guda ɗaya. Hannun Suhaila ya ja suka wuce cikin gida, kallo ɗaya yayi wa Ikilas ya ɗauke kai. Baki duk jini da hanci, a waje ta tsaya ta goge jinin saboda Ummi. Wanka ta yi da sallah ta ci abinci, sai istighfara Ikilas ke yi a ranta. Duk da ta san bata da laifi, amma ai ganganci ta yi, ta san 'yan iska ne, amma ta shiga motarsu. Ita ba abin da ya ɗaga mata hankali ya dame ta kamar irin kallon da Umar yake mata. Haka kawai ta ji ta shiga damuwa. Gashi ko magana ya ƙi yi bare ta samu damar wanke kanta, yanzu zai mata kallon yar iska. Kunyarsa take ji sosai, duk ta yi wani sukuku da ita. Ummi har tambaye ta yi ko lafiya, amma ta ce normal take, gajiya ce kawai. Ƙarfe 9:30 na magariba, ko in ce na dare, washe gari kowa ya tashi banda Umar, yau ba school, Saturday. Ummi ce ta umarci Ikilas da ta je ta kirawo Umar su break. Kwance ta same shi sai marƙasan marƙususu yake yi. Tashinsa ta fara yi, a tsorace ya tashi zaune daga shi sai boxers. Tsoro ne ya kama shi sosai kan mafarkin da ya yi, bai san sanda ya rungume Ikilas ba, yana shakar kamshin wuyanta tare da sakin ajiyar zuciya. Kiciciniyar ƙwace kanta take, amma ya mata rungumar ƙarfi, da ƙyar ta fara zamewa jikin magagin bacci. Umar ya ce, "2 minutes please." Tsayawa ta yi cak tare da lafewa, ita dama Ikilas ta daɗe da son ta ji ta a ƙirjin Umar. Bata san me yasa ba, kuma ta rasa dalilin da yasa jikin Umar ke birge ta. Sun ɗauki minti 5 haka Umar ya dawo normal, jin sai yi manne jikin mace, ai bai san san da fancakalar da Ikilas daga jikinsa ba, ya fancakar da ita ya jefar da ita tamkar wanda ya jefar da dotti. Sai da ta faɗo ƙasa daga bed ɗin. Masifa ya fara ma Ikilas karo na farko da Umar ya yi kiran sunan Ikilas. Wani zir yar jur ta ji lokacin da Umar ya furta Ikilas. Kallonsa ta yi tare da tsilala tsilli tsilli da ido tana sosa gashi. Me ya kawo ki ɗakin nan? Miƙewa ya yi idonsa jajir yadda miki kunninta. Ƙara ta saki kaɗan. Ba kya jin magana ko Ikilas? Am I your mate? Ke ba kya bambance tsakanin maza da mata? Bayan 'yan iskan da suka ɗauke ki ɗazu, kin ga ban ce miki komai ba, shine zaki sauke iskancin ki a kaina ko? Ina? In ina ta fara? To wai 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 ba kai ne ka janyo ni jikinka ba, kuma ka roƙe ni kan na tsaya, har hawa yake kai fa, wai kar na tafi, kuma ka ce ka kai daɗinka kake ji. Kukan ƙarya ta fara yi, kuma ni taimaka maka ne daga taimako. Shut up, shut up your mouth. Tashi ki fita mai ya kawai, Karki kuma zuwa min room, ki je ki yi raping ɗina ko ki sa min ƙazantar jikinki. Duk ɗazu wasu gardawa sun gama goga miki jikin nasu, shine yanzu zaki da duttin jikinsu jikina ko? Kuka ta saka masa har da rufe ido da hannu. Dama na san yar iska zaka na kallo na. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ɗaya da ya rage min hanya suka yi, shine suke ƙoƙarin taɓa ni sa. Wallahi wallahi ba abin da ya shiga tsakanin da su. Kawai digaro kaga Allah. Kallo wurin da suka dinga marina akan naki na da ai kaga jinin mako ni ban wani gani ba, ke dai kawai kin lalace, jikin maza kike so ko? In aure kike so a yi miki mana, har kayan ɗaki zan miki, cewar Umar. Ai kallar tausayi da ta koma yanzu yanzu ta canza, ta yi tsalle ta maki kafaɗa. Allah ya kiyaye na haihu na ragwaje, wallahi Allah ya kiyaye na aure. Ai na san ma yadda kake ji da ni, ba za ka bari amin aure wuri ba, tunda kai ka kaka tana jin maganar ka. Ibo za a aura miki tunda su kike biyewa suna lagwaigwaita ke. Hawaye ta fara, wallahi sana faɗa ma ni ba ya iska ba ce. Umar ya san gaskiya, kawai maganin ta yake son yi saboda ta daina gangancin yarda da namiji har ma yayi wasa da jikinta. Riƙe haɓa a kilar sai kamar gaske ta ce, "O sa, wai kai wannan me kake shafawa ne? Menene kuma? Jikinka Allah ya Umar kamar fulawa, baka ji ba?" Dariya ce ta ƙwace wa Umar. Ga Ikilas ta yi wani zaman cin tuwo a ƙasa. Banza Umar ya yi mata. Minti ɗaya Ikilas ta ce, "Yaya, kinga, get out." Ƙofa ya buɗe mata tare da kamo hannunta ya tankaɗa ta waje ya rufe ƙofar. Sai da ta kusa faɗo a ƙasa tunawa ta yi bata faɗi kiran da Ummi ta ce ta wa Umar ba. Jikin ƙofa ta ɗora kanta, "Ya Umar, ka zo," in ji Ummi, "mu break." Tsaki ya ja, "Ke kin fa ishe ni, ki je zan zo, wanka zan yi." Okay. Kamshin Umar da suka ji shi ya ba su tabbacin fitowarsa. Wani ɗanyen yadi ne sanye jikin light blue har ƙasa ya gaida Ummi. "Umaru, wannan kwalliya haka kamar mai zuwa zance?" Amshe zancen Ikilas ta yi, "Haba Ummi, ke ba da mutum ba hali mutum ya kwalliya sai ki ce zance zai je. To shi ya Umar wa yake da ita? Ina yake fita da har zai yi wata budurwa? To uwar shishigi, ki bari Umaru ya bani amsa ta, ba ke ba, ai ba ke na tambaya ba." Murmushi Umar ya saki, "Ummi, bikon matata zan je. Ta yi yaji saboda rashin gani na da bata yi ba." Sallallami Ummi ta fara yi, "Yanzu Umaru kana da mata amma baka faɗa min ba." "Ayi haƙuri Ummi, yanzu ma so nake Ikilas saraka ni can." "Dole ka je, ai baka kyauta ba Umaru." Da ƙarfi Ikilas ta ce, "Ba zan je ba, ka je kai kaɗai, ina ruwana da wata matarka? Ni na sa ka aure ta, zamana take yi." Kai ta shafa can, kai ta shafa can, ka je da wata ba dai ni ba, amma ni kan ba za ni ba. Cike da masifa ta miƙe za ta shiga ɗaki. Umar kuwa dariya kawai yake kaɗan kaɗan wannan masifa ta Ikilas da take yi. Riko hannunta yi, "Tun da ba za ki ba, Suhaila, je ki shirya ki raka ni ko?" Tana zaune Suhaila ta fito sanye cikin English wear, riga da wando masu kyau. Ummi ta gyara mata gashinta. Wucewa Ikilas ta yi, Ikilas kuwa kafa ta sa wa Suhaila ta shilale ƙafarta ta faɗi ƙasa. Kuka ta fashe da shi mai ƙarfin gaske. Rufe Ikilas da masifa Ummi ta yi. Umar da Ummi ne suka lallashe ta da ƙyar. Gani ta yi da gaske tafiya za su yi. Fu ta zo ta wuce su tare da bangaje Umar. Mota ta gani ratsatsiya a waje. Umar na danna remote ya buɗe, Ikilas ta balle murfin gaban mota ta shiga. Shi ko Umar murna yayi a ransa, dama haka yake so. A baya zaunar da Suhaila, shi ma ya shiga. Ya san idan ba Ikilas tafiyar ba yiwuwa za ta yi ba, saboda suna cikin tafiya ciwonsa zai iya tashi, amma idan Ikilas na kusa tana riƙe shi ko ya riƙe ta zai warke. Tafiya suke sun fara shiga Abuja City. Ikilas kawai kumburi take yi kamar za ta ce wayyo na shiga uku na lalace. Tunda suka fara tafiyar Umar ciwon sa ya fara tashi, kawai zufa yake yi, ya rasa inda zai sa kansa. Ba shiri ya sada da hannuwansa ya riko hannun Ikilas da ƙarfi cike da masifa ta fisge hannunta. Na ga wanda zai riƙe ka yau. Umar ta kansa yake yi kawai, shi ya san me yake ji. Suhaila ce da ke bayan mota ta miƙo wa Umar hannu, gashi ya Umar, ni ka riƙe nawa hannun, ka ƙyale anti. Ikilas juyawa ta yi a fusace ta zuba wa Suhaila rankwashi.
Ta make hannu nisa a rikice, "Ina ruwanki da shi? Ba a son hannun naki to." Umar na nishi da ƙyar yake tuƙin motar. Kallon Ikilas ya yi, idonsa ya yi jajir. "Ki daina dukanta, ke iskancin da kike yi a garin nan, wa ya fi taɓa dukanki?" Kunya Ikilas ta ji ta ce, "To a ƙyale maganar, kana fama da kanka." Hannunta ta miƙo masa, "Ungo, gashi ka riƙe, na zan taimaka maka." Yatsunsa ya sarƙaƙe wuri ɗaya ya ci gaba da driving. 5 minutes Umar ya dawo garau da shi. Yayin da Ikilas da shi suka shiga wani hali na shauƙi, kowannen su ji yake jininsa na masa wani yam yar war. Wani katafaren barbing salon wanda yake haɗa maza da mata Umar ya faka. Mata maza birjik ciki ana gyaran gashi, matan manya da yaran manya da manyan masu kuɗi su ne a cikinsu. Turawa ne masu aiki a ciki. Gurin ya haɗu kamar a Turai. Fitowa ya yi saƙale da hannun Ikilas kamar cingam. Tafiya suke cike da izza. Ikilas ta raina kanta, kyau ne kaɗai ya cece ta, don duk tafi matan ciki kyau nesa ba kusa ba, sai kallon su ake yi. Suhaila na kusa da ya Umar. Ɓangaren mata ya fara kai su, yana zaune Ikilas ta karɓe ɗaya hannunta ta miƙa masa ɗaya hannun, "Gashi, riƙe wannan ɗayan." Ta karɓi ɗayan hannun nata ta miƙa masa ɗayan ta ce, "Gashi, riƙe wannan hannun, ɗayan hannun kuma ya huta." Kujera aka ba Umar, yana zaune gaban Ikilas hannunsa riƙe da nata. Haka aka yi mata gyaran gashi aka gama. Suhaila ma an mata, sun yi matuƙar yin kyau. Su kansu masu salon ɗin sun jinjina. Wurin maza suka koma, wannan karan Ikilas aka ba wa kujera ta zauna gaban Umar riƙe da hannunsa. Masifu kawai take ji a jikinta na kamar sha'awa, amma ta rasa gane menene take ji. Umar kuwa a cikin jininsa yake jin bala'in sha'awar Ikilas wacce bai taɓa ji ba, amma haka ya daure ya cije. Tun da aka fara gyarawa Umar suma, Ikilas ta fara turbe shi tana turbune fuska. Idan ta kalli Umar sai ta taɓe baki, "Wallahi ka cuci kanka, ko kyau baka yi ba." Minti 1 ko 2 za ta kalle shi ta ce, "Ko kyau, wai dole za a je bikon mata, dole za a je bikon mata an zo gyara." Gajiya Umar ya ce, "Tun da Sahar na son kalarsa, ai alhamdulillah, dama ita na yi. Mutumin da ba a son sa an yi yaji an bar shi wo," cewar Ikilas. Mutumin da ba a son shi an yaji an bar shi wo, o wo, an dai yi yaji an bar shi, inda ana son shi ba za a yi yaji a bar shi ba. Duk rashin farar Umar, Ikilas dariya take bashi. Duk yadda aka kai ga in ta yi abu sai ta bashi dariya, don ko fushi ta yi ko zagin ta kai ko menene, sai ta yi abin da za ta bashi dariya. Hajiya Rahina ce gaban babban su Umar, "Please babban yara, 1 million nake roƙonka ka bani, zan je zan canza motata. Hajiya, rigimar ta ta ishe ni. Duk motocin gidan nan Umar fa baya bari motoci su shekara yake kawo sabbi." Jin babba ya ambaci Umar ya sa ummansa Sadiya ɗaure fuska. "Kaga Alhaji, ni ba zancen tambaɗaɗɗe na zo kamin ba. Dan iskan yaro wanda tsabar bin mata ne yasa ya bar gida. Wa ya sani ma ko a waje ta yo cikinsa." Bata rufe baki ba ta ji saukar lafiyayyun mari har uku. Kunci ta dafe tare da tsagewa da kuka tana kururuwa, ta cankume babba da kokowa tare da danna masa ashar. Aiko babba ya sa kafa ya harba ta gefe, ta bigi center table ta faɗi. Tan kaɗar da ita ya ɗauko ya rubuta mata saki ɗaya tare da dafe kansa da ƙyar ya ƙarasa ɗakinsa. Faɗuwa ya yi ƙasa ya yi sharaf. Mama wacce abin ya faru kan idanta da kuka ta ɗago babba. Sanda ta kira maza masu aiki da direba suka kwashi babba zuwa asibiti. Gaskiya kowa ya ga yadda Umar ya haɗu sai ya ƙyasa. Mata sai kallonsa suke da yawa, suna so su kawo kokon bararsu na love. Amma yadda suka gan shi kankame da hannun Ikilas ya sa suka ja baya, sai kallo daga nesa suke mishi. Take away ya musu na abinci kala-kala, sannan ya kamo hanyar gida. Daɗi ne ya kama Ikilas sosai ganin ba za a je bikon Sahar ba. Saboda murna sai labari take wa Umar. Suna isa gida Ikilas ta hango Salim. Da sauri ta buɗe mota za ta fita, Umar ya ga Salim sarai, rigarsa Ikilas ya riƙe gam. Kallonsa ta yi ya ce, "Mu je gida, wancan ɗan iskan zaki je wajensa ko?" "Na ji ai, na fasa zuwa." "To sake ni mu je gida mana." Kayan suka shigar gida. A cikin mota Umar ya bar kiɗin, Ikilas na kusa da shi. Ta ƙwace hannunta ta je wajen Salim da gudu ta ƙarasa. Har sun fara hira akan business ɗin da aikin gwamnati, yadda ake cuwa-cuwa cuwa-cuwa kuɗi na shigowa. Wajen su Umar ya taka ya je cike da takama ya zuba wa Ikilas rankwashi, "Mu je gida." Cike da shagwaba ta ce, "Ya Umar, da zafi fa." Ganin yayi za ta bata masa lokaci kawai ya sunkuce ta ya saba ta a kafaɗa.
Mutanen layin sai dariya suke, gwamnati ta haɗu da daidai ita domin yarinyar nan ba ta jin magana. Ɗaukan da Umar ya mata bai dire ta ko ina ba har sai da ya kai ta har falo, sannan ya jefa ta a kujera da ƙarfi tare da shigewa room ɗinsa. Sosai Ikilas ta ji zafi, ‘'yar ƙara ta saki o tare da dafe hips ɗinta. Ko juyowa bai yi ba bare ya san me take ciki. Lokacin da su Umar suka je salon, ɗaya daga cikin yaran maman Umar tare da wani abokin Umar tabbas su ma sun ga Umar. Sun fito daga salon hannunsu riƙe da na wata kyakkyawar budurwa. Lallai sun yi mamakin Umar, ashe tafiyarsa yayi yana sheƙe ayarsa da mata, amma ake ta neman sa ana cewa ya ɓata. Abokin Umar wato Raj ya ɗauki alƙawarin zuwa ya faɗa wa maman Umar cewa sun ga Umar a salon da mace. Hajiya Rahina ta ɗauki akwati da sauran abubuwan amfani kaɗan tare da tara yaranta, ta yi musu huɗubar banza, sannan ta bar gidan ta koma gidan babban yayansu da ke zaune a garin Abuja shi ma. Ta sha faɗa wurin yayan nata saboda yayanta Alhaji Magaji mutumin kirki ne sosai, ya nuna wa Rahina kuskurenta, amma sam ko a jikinta, sai ma ƙara kaimi da ta yi wurin son ɗaukan fansa. Kuma ta sa a ranta dole sai ta koma gidan Alhaji Muhammad ko ta halin ƙaƙa. Tun da su maman Umar suka ɗauki Alhaji Muhammad wato babba suka yi hospital da shi, gado aka ba su, bayan aune-aune da bincike ya tabbatar yana ɗauke da ciwon hawan jini kuma ya masa babban kamu. Sosai ake kula da shi a hospital. Mama ta tsaya tsayin daka wajen mijinta, ita ke jinyarsa. Su Sadiya ma suna zuwa dubiya, amma kullum idan sun je sai sun ci mutuncin mama tare da habaice-habaice da zage-zage. Mama na mamaki, wai ga mahaifinka a gadon asibiti rai a hannun Allah, amma su Sadiya suna shirme, Allah ya kyauta. Sultan ma kullum yana kan hanyar dubiya, kuma shi ke kula da babba kasancewarsa likita babba. Abokan su Umar ma ƙungiya ƙungiya suke zuwa dubiya. Kamar yau ma Raj ya zo yana ɗakin da aka kwantar da babba tare da wannan yaro mai yi wa maman Umar hidima. Duk wani aiki mai nesa da wasu abubuwa wannan yaron wato Nura shi ke wa mama. Kusan same age suke da Umar, kuma Nura yana da dangantaka tsakaninsa da Raj. Ga su friends ne shi da Raj, shi yasa suke yawan fita tare duk da cewa Raj mai kuɗi ne. Raj suna zaune kusa da mama suna hira sama-sama yayin da Sultan ke gyara wa babba kwanciya. Raj ya kalli mama haɗe da gyaran murya, "Mama, akwai wata magana da nake son faɗa miki. Wato yau kwana 3 kenan da abun na damuna a cikin zuciyata." Gaba ɗaya ɗakin Raj aka zuba wa ido, har babba da ya samu sauƙi shi ma ba bar shi a baya ba wurin kallon Umar. Ai, Raj. Na je kusa da salon inda Nura mun karɓi saƙo, ni da Nura mun karɓi saƙo a hannun wani mama. Wallahi mun ga Umar ido da ido, ga Nura nan ki tambaye shi ki ji. Har kokonto muka yi sai da muka ƙarasa har kusa da shi, amma kafin mu isa a wajen sun shiga mota sun yi mana nisa. Kuma mama, abin mamaki, Umar da mace budurwa zan kaɗaiɗiya muka gan shi riƙe da hannunta da wata yarinya za su yi same age da Sulaim ɗinki. Sultan kuwa an zo wajen nan ya karɓe zancen da cewa, "Haba, ashe ni ma ba gizo ido na yi min ba, don ni ma nan tabbas na ga Umar a Garden Kingdom sun fito shi da wata charkwaɗaɗɗiyar budurwa, yarinya ƙarama mama, kamar yarinyar da ta kawo miki saƙon envelope da ta ce Umar ya bata, kuma kamar wata mai tallan kwai a titi da Umar ke taimakawa." Daga mama har babba kansu ya kulle. To ko dama maganar Hajiya Rahina gaskiya ce da ta ce Umar na gari sheki ayarsa yake bin mata yake yi. Yaushe Umar ya zama haka? Mai bi zaman London ne ya lalata shi, ko kuma rashin samun kulawa daga wajen matarsa ne ya lalata shi? Gaba ɗaya su mama da babba Sahar suka ɗaura wa laifi, sai kuma Umar da ya biye wa son zuciya tare da zubar musu da tarbiyyar gida da mutunci. Babbaransa ya ƙara ɓaci da jin wannan magana, ya san Raj da Sultan ba za su yi wa Umar sharri ba, gaskiya suka faɗa. Lallai Umar ya bashi kunya, zai kuma haɗu da hukuncinsa duk ranar da suka haɗu. Mama kuwa har da kukan bakin ciki, Umar ya watsa musu ƙasa a ido. Amma ya za a yi, dole addu'a ce mafita a kan ɗan nata. Sosai su Sultan suka shiga kwantar musu da hankali tare da yi musu alƙawarin nemo Umar duk inda yake, don sun ce za su sa ido sosai a kansa, za su dana masa tarkon da dole sai ya fada tare da damƙe wannan tsinanniyar karuwa wato Ikilas. Kwana 2 tsakanin babban Umar Har yau jiki ya ƙi sauƙi saboda damuwa, jinin ya ƙi sauka, wahala yake sha, wanda sai da Sultan suka yi da na sanin faɗa musu cewar sun ga Umar. Mama abin ya haɗa mata, ga rashin lafiyar miji, ga rashin Umar ɗin, tare da mugun labarin yana neman mata. Su Ikilas an yi musu hutu daga ta boko har Islamiya, saboda haka Ikilas ta riƙe wa business ɗinta wuta. Yanzu mata ce sana'ar sai da ɗanyen kifi za ta fara. Kuɗin da ta samo gidan maman Umar su ta tattara kaf, ta siyo katuwar firiza sabuwa dal ta ajiye a kicin, saura kawai ta fara saro kifi. Duk tsare-tsaren Ikilas Umar bai sani ba. Dukkansu suna zaune a tsakiyar gida da yamma lis. Ikilas na kwance akan katuwar tabarma da wata rigar ta doguwa ta atamfa, ta yi kyau matuƙa. Suhaila na kan cinyar Ummi kwance tana karanta Arba'una Hadis. Umar yana kan kafet gefe tare da laptop, sai nuna wa Ummi waƙar Shata mai ganga yake yi. Ummi har gyaɗa kai take yi tana "Allahu Akbar, oh kaji mazan jiya, Allah sarki, jiya ba yau ba." Umaru, danno min ta Ali Makaho da Ɗan Ƙwairo na ji. Dariya yake wa Ummi ganin abu ba wani ɗanɗano, amma Ummi daɗinsa take ji, ko dan a zamanin su ake yin waƙar oho. Ikilas littafinta ta ɗauko tana duba lissafin sana'ar kifi da za ta fara, domin gobe take sa ran sarowa. Juyowa ta yi, "Don Allah Ummi, a canza mana waƙar zamani mana, amma wannan mu ba ma fahimtar me suke cewa, kawai sai dai shirme." Kaka Ummi dalla mata rara ta yi, "Ai ke ba hankali gare ki ba, amma ai su ne suke wa waƙoƙi masu ma'ana." Taɓe baki Ikilas sai, "Please ya Umar, kai mana waƙar Timaya ko ta Davido." "Ai ke ce Timayan, see your mouth. An ƙya kunna miki, manya manya na magana kina shiga ciki," cewar Umar. Murmushi Ikilas sai cike da shagwaba ta ajiye littafin da ke hannunta. "Ka ji ka ya Umar. Kwata-kwata da nawa ka girme ni da kake wani cewa manya na magana suna shiga ciki? Baka kalla ba, ai na tabbatar ko zaka girme ni kaɗan ne. Na san da auren wuri ne da tuni na yafi kamar kima." Ummi ma ta ce, "Faɗa mata kan Umaru, in ban da rashin kunya dudu shekarar ki nawa, saboda kin yi tsayin kafa shine kike cewa girman ku ɗaya. Daɗin abun da ya a gaban Umaru kika fara al'ada. Ba wani iya yi da zaki masa, balantana ki nuna masa wani kin girma." Kukan shugaba a kilar ta fara, "Haba Ummi, wai menene haka dan Allah?" Kunya a kilar ta ji sosai domin da Ummi ta ce a gabansa ta fara al'ada. Umar kuwa masu rayuwar London ko a kwalar rigarsa, sai ma kafe ikilar da yayi da kallo. Idanta ta ɗauke daga kallonsa, a ranta tana kaisa. Saɗin nan ɗan duniya ne har da kallo na ma. Su dama maza munafukai ne, abinda suke so kenan dama ta ji. Dama ta ji friends ɗinta suna faɗa a school. Daga tsaran sun ji ana maganan abubuwan kawai shi kenan za su kasa kunne, ba ruwansu. Washe gari da wuri Ikilas ta saro kifinta katon ɗaya na gwajin kasuwa. Umar yana bacci bai san Ikilas ta fito ba, sai fitowa ya ga Ikilas na shirya kifi a fridge. Umar ya shiga kicin ɗin ɗauko furarsa, daga shi sai jallabiya fara mai hula daidai jikinsa, gashi sabo da baya fita. Gashi saboda baya fita ya shiga rana ya ƙara haske sosai. Skin ɗinsa har wani sheƙi take yi. Ƙamshinsa ne ya bugi hancin Ikilas, a take jikinta ya mutu murus. Kasala ta sauko mata, ta gefenta ya raba zai wuce, jikinsa ne ya gogi nata, bai san sadda hankalinsa ya yi saboda wani irin yanayi da ya tsinci kansa a ciki. Furar ya ɗebo a glass cup tare da zuƙa. "Ke, me kike haka? Duk wannan kifin da wa zaki cinye?" Kallonsa Ikilas sai tare da murmushi ta ce, "Au, baka da labari, ai kifi zan fara sayarwa ɗanye da kuɗin da babba ya bani na kafa jarin. Kaga sana'a goma maganin mai gasa, kaga kala kala nake kenan ko?" Jinjina son kuɗi irin na Ikilas yayi a ransa. Idanuwansa kyawawa masu matuƙar haske ya zuba wa Ikilas, wanda ya sa Ikilas tsimaucewa haɗe da jin kunya. Sun koyar da kai ta yi ta sun ƙayo muryar Umar. "A nan gidan za a yi wannan sana'ar? Baki isa ba. Baki isa ki cika mana gida da ƙarnin kifi ba. Duk sana'ar da kike yi bata ishe ki ba sai kin yi kalar wannan. Haba, menene aibin wannan? Sai da kifin." Ummi ma fa da ƙyar ta yadda, wai ba ta so ne. "Ni dai ina son yin sayarwa, saboda haka ina so na sai da abuna, a bani na sai da abina." Tamke fuska yayi, "To baki isa ba.
Ba a gidan nan ba, na faɗa miki. Idan kuma kina wasa da ke, in kuma kina wasa to ki mu gani, in ina wasa da ke ne ma za mu ji. Saboda haka dan kin ga ina sake miki fuska, ina biye miki, kina yin duk wani shashanci da sakarci, shine zaki ce zaki wani zuwa da wani wai sana'an kifi ko? To wallahi ki mu gani. To Oga Umar. To duka duka a nan zan dakata a littafi na huɗu, sai mu haɗa littafi na biyar wanda tare suke. Ku yi haƙuri dai da yadda labarin yake zuwa mana. Kusan handabe jango sai Allah, in ji Fulani ko in ji ya ma yaren Faransa mutanen Nijar sai kuma suka ce tab wata ta kasa kunne. To da bare bare ne ma za su iya yaren, tunda na ga yawancin su 'yan Nijar ne. Yan bare bare Najeriya ne suka iya yare, amma bare bare Nijar ba su iya yare ba, Hausa suke yi. To duka duka dai a nan muka dakata. In kuna son ku ji na yare to a gaba zan yi, amma dai ba a nan ba saboda lokaci ya ƙure. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kaya, kuma littafi na biyar.